Wannan kuma na cewa hukuncin yin sallah da takalmi ko shiga masallaci da takalmi.
To ka san dai wannan batun takalmi ya zo a musulunci ya samu dogon tarihi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah da takalmarsa, yana shiga masallaci da takalma, amma takalman tsarkakakku ne. Kuma ya ce ma sahabansa, wato ku saba ma Yahuda, su ba sa shiga masallacinsu da takalmansu, ko ku shiga da takalmanku. To wata rana shi manzo Allah yana sallah, sai Jibril ya ce masa takalman nan akwai najasar da ta taba su. Yana sallah ya tuɓe takalmarsa, sai mutane ma sauran sun tuɓe takalmarsu. To sai sahabai sun kasu kashi biyu. Su sai na Umar ibn Khattab da wasu waɗanda suna tare da shi, na bayyana su a cikin wata takarda wanda insha Allah zan ba ku shi, tana magana akan wannan mas'ala. Su mutum kamar 10 ko fiye da haka ma ra'ayinsu na magabata ana sallah da takalma. Wasu kuma daga baya sun ce a'a, ba a sallah da takalma a ciki, ba a shiga takalma, ba a shiga masallaci da takalma. Kwanan nan aka aiko min da wata tambaya game da ko wani babban mutum ne a ƙasar nan ya shiga masallaci da takalma, aka abin fatawa. Na rubuta fatawa ɗin tana nan, saboda ba ni so magana ya ɗaiɗaitu, a duba ta sosai. Na yi bayani cewa yin sallah da takalma ba a hana ba da, daga baya manzo Allah ya bari. Kuma sahaban annabi sun kasu kashi biyu, wasu sun halasta, wasu sun hana. Amma duk da haka dai a taƙaice sallah da takalmi inda kake ba cikin masallaci ba ya halatta, ba wani abu inda takalmanka suna da tsarki, ba masallaci ba fa. To shiga masallaci kuwa sharaɗi lalle lalle mutum ya shiga da abu wanda ya tabbatar cewa tsarkakakke ne. Ko kai musulmi in kana da najasa ko janaba ba za ka shiga masallaci ba, balle wani mutum daban. Saboda haka dole a sani zamaninmu na yanzu kuma da aka shiga ana shimfiɗa masallatai da carpets da abubuwa da masu kyau, to an hana, duk duniya an samu kamar ijima'i, ba a shiga a cikin masallaci da takalma. An gane wannan? A cikin na yi bayani can. To amma khuf siffansa na takalmi wanda ana sallah da shi, manzon Allah tun lokacin da ya halatta shi bai hana ba, kuma ana cin gaba ana sallah da khuffi. Ka san an san khuffi ko? Yawwa, ana sallah da shi babu wani abu, kana shiga masallaci da shi, domin da ba shi wanda ba ana kana taka kana yi yawo da shi ba ne, abu ne zaka sa shi lokacin da zaka yi sallah, kamar lokacin da har ma inda baka tuɓe ba alwalanka ma baya karyewa. To wannan shani ne daban. Amma duk da haka da yadda na faɗa, yanzu dai an hana, kusan malamai sun yi tifaki za ka shiga masallaci ka tuɓe takalma, don ba za ka iya ka ba da shaida yawon da kana ya garin na baka taka wani abu wanda ba shi da najasa ba, saboda ya fi kyau ka cire. An gane ko? To amma in bayan masallaci ne ka tabbatar takalma ka lafiyayyu ne, kana yin sallah, amma an fi so ka cire. A taƙaice dai ƙarshe hukunci yanzu duka ana istihbabin ka tuɓe duk wani abu na sha'anin takalman nan ka yi sallah wa Ubangijinka ba takalmi. Amma in ka yi kuma ba za mu in sallan ka ɗin gaske daidai ne in dai takalman suna da tsarki. To wannan da shi ne, amma na yi ba detail ɗin a can za ka samu. Na rubuta na gama ma ban aika ba. In Allah yarda za a duba kuma za ku duba abinda kuma akwai wani tambaya a ciki ma in an samu ɗin sai a gaya mini, in akwai abu zan yi istidrakin sa, zan yi istidrakin insha Allah.